Barka da hantsi.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Ku zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Sanin makama dan al'umma muna kira ne.
Barka da hantsi.
Da samar da zama na lafiya cikin mutane.
Barka da hantsi.
Ko kai Kirista ne, ko kai dan musulmi ne.
Barka da hantsi.
Freedom tana ta kiran mu zaman lafiya, barka da hantsi.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Ku zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi yana zaburar da mu mu gane.
Barka da hantsi.
Bar kuskure mu kama hanyar gyara mutane.
Barka da hantsi.
Da tattalin arziki na ƙasa kowa ya gane.
Barka da hantsi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake ganin wannan safiya ta Litinin da ta kasance 27 ga watan Disamba na shekara ta 2021 miladiya. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake muku lalle marhaban cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da bisa al'ada ke yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu tare da gayyato masana ko masu ruwa da tsaki domin tattaunawa da su. Sannan gabatar da shirin ne kamar yadda aka saba da taimakon abokin aiki.
Mai sauraro, assalamu alaikum, sunana Nura Bello, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya.
To sannan Nura.
Yau ya hanya?
Alhamdulillah.
Sannu.
To ya shirin naka kuma?
Eh, na ga mun samu a lokaci na tattaunawa ba.
Eh, ai shine fito ya ake.
Haka ne, hakan dai kawai. Eh, ta kasance ne kawai.
Eh, to amma dai duk da haka.
Insha Allah, shi ne. Dama haka aka saba ai, kawai dan lokaci ne aka dan samu aka dan
To yanzu an samu canji.
shiri na musamman da ake rinka kawa.
Na ga har kwano ka to da shi ku.
Dai ya to ai the difference is clear ne ko?
To ya hanya?
A bata iyalan, alhamdulillah.
Ya hutun ƙarshen mako?
An hutun ƙarshen mako lafiya lau. Musamman ina tunanin a ƙarshen makon nan wani abu dai da za a iya cewa na mara daɗi kamar yadda dai haka yawanci sati dai wahala.
Ko satin ko kuma
Eh, kaga dai wani abu dai ya zo ya ɗan yawa
mummuna dai wanda yake da tashin hankali sosai ba. To sai dai ka san akwai 'yan bindigar da sojoji suka ci nasarar kamawa.
Yawa.
Bayan sun je kemis ana duba lafiyarsu, saboda ka san sojoji sun yi musu lugudan wuta.
Ciwo sosai.
Sun yi lugudan wuta a maɓoyarsu a dazuzzuka. To waɗanda suka fito suka shigo gari don su nemi magani saboda ciwukan da aka ji musu. To ai an ci nasarar gano cewa waɗannan fa ba mu ba ne ba. Mutanen gari sun gano wannan ba namu ba ne.
Ba namu ba ne ba, shigowa suka yi.
To sai bayanan sirri suka yi tasiri kuma an ci nasarar zuwa nan ma aka kame su.
Insha Allah.
Eh, to kaga shi ma hakan din ƙarin nasara ne.
Akwai wani murya da ta zagayawa a dandalin sada zumunta, tattauna da wani dan masu tace mutanen nan da wani da ya kira waya domin a sasanta a maganar kuɗi. Wato dan waya za ka san cewa gaskiya da matsala.
A sosai kuwa.
Magana ake yana cewa ya buga ya buga ya rasa kuɗin nan.
Shi ne.
Amma yan ka je nan yadda ake ansa masa.
Eh, daga dara.
Kai ka san cewar kai ka ce ba kuɗin nasu ne suka baka ajiya.
Yawwa.
Yadda ba su iya ba abin, to ai ko nasu ne suka ba da ajiya, ai ba haka ya kamata a ce abin ya kasance ba ko?
To.
To amma yadda kaga suna yadda suke yin abin, kai ka ce ma dai kuɗin su ne ka zo ka sace musu.
Kawai nasu ne kawai ka jira suke da maka
Yawwa, irin kamar nasu ne kuma sace musu kai, ba ajiya suka baka ba. Da haka suke magana fa da gadara in baka ba su kuɗin su ba.
To haka.
A wanda yake bin bashi shine wanda yake yin irin wannan barazana ko kuɗi na ne in baka bani ba kuma fa sai shi ma din ƙarshen abin da zai iya ce zan kai ka gaban alƙali.
Yawwa, zan je kotu. To amma da ya kai shi bango sai ce ku riƙe shi, ku kashe shi kawai. A kashe dan uwan nasa.
Subhanallah. Ka ji ko?
To ya za a yi wai magana wai miliyan 100? Ya ce mutumin da na da ƙyar na yau miliyan 1 ma. Wataƙila an sassai da kadarori da abubuwa.
Yo Allah. Shine.
So kana yin maganar miliyan 100. Uwa.
To shine kaga mutum dai ba hauka zai yi ba, ta ina ma zai iya farawa ma ce zai iya samun wani kuɗi mutum.
To. Sai ce to ku kashe shi kawai.
Ka gani ko?
Ya ce don Allah ku kashe shi. Zuciya ta haƙe kashe.
Eh.
Eh, kawai a mutum dama ai za a mutum kawai.
Lokacin sa ne.
Eh, ka san haka gwamnan Kaduna fiya ya ba da shawarwarin nan. Ya ce a ringa ƙyale su kawai.
To ina ma aka kwana ne game da ma dokar hukunta masu bayar da kuɗin fansa.
A ce wata irin ta ai bai taɓa gani ba ko tunda ba kama su za a yi ba za a san sun bayar ba.
A'a, ka san a gwamnatance ai akwai magana da aka ce majalisa ta fara nazari game da kawo ƙudurin doka da zai riƙa hukunta masu ba da kuɗin fansa.
Fansa ba. To amma dan uwa ai wata doka ba wata abin da yasa ba ta yi ƙarfi ba.
Domin wai ai maganin matsalar.
Ya za a baka tsare mutane ba kullum ana ɗauke su ɗin. Ka kawo doka.
Kuma sannan ka ce wai sai sun kawo sai sun
To shi ne ka kawo dokar da zaka ce wai kada wanda ya ba da kuɗi, wataƙila mutum yana da kuɗin ya fi ganin ya ba da kuɗin ya karɓo nashi. Baka tsare yadda za a kasance cewa ba a kama shi ɗin ba.
Gaskiya ne. To Allah ya kyauta.
To shi ne. Amin amin. Abubuwan da ya kam daman dai in ka ɗauke dai maganar tsaro ita ce kullum dai labari da yake yawo a kafafen sada zumunta da kafafen sadarwa.
Gaskiya ne.
Saboda abu ne da su ɓangaren gwamnati suna ganin cewa suna iya ƙoƙarinsu.
Dama.
Talaka kuma yana ganin cewa fa shi fa gaskiya fa alƙawarin da aka yi masa ba haka aka ce masa ba.
Shi fa ba haka ake da shi ba.
Eh, ba haka aka yi da shi ba tun lokacin yaƙin neman zaɓe. Dan ana sassauko hotuna ko kuma da muryar mai girma shugaban ƙasa lokacin da yana neman yaƙin zaɓen nan.
Gaskiya ne.
Irin maganganun da yake kamar irin ka ce yana hawa a ranar komai zai ɗau saiti.
Abubuwa za su wannan ba. To amma kuma daɗin daɗawa mantuwa mutane muke da ita. Idan shugaba ya riga ya alƙawari cewa zai iya yin sa don matsala kaza ta kau, ba yana nufin fa in ya zo kamar aljani da ya hau kawai matsala shi kenan sai ta ɗauke ɗin ba.
Yawwa, ba ta ɗauke. Hanyoyi da.
Magana ce ta mu samu yaƙini zukatan mu cewa Allah ne zai taimake shi ya ci nasarar aiwatar da waɗannan abubuwa, sai mu bi shi da addu'a mu nemi masa taimakon Ubangiji ɗin Allah to ka ba shi sa'a ya yi.
Yawwa.
Ko to mu kuma kaga kaso mafi rinjaye na al'umma ba mu kyautata yaƙinin mu da miƙa lamarin ga Allah cewar shi ne fa mai mafitar ba.
To mu abin da ba a yi ba kenan. Kawai an sadu da ba.
Sai muka kaddara cewa a kawai shi shugaban da yake mulki din da ya hau shi ne zai gyara. Sai Allah ya bar mu da tunaninmu.
Da shi da haka ne.
To sai muka tsinci kanmu a cikin wannan waƙi'a wadda wajibi ne kaga kenan mu kanmu talakawa mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji, sannan kuma mu gane cewa shi ne fa mai gyaran, yau mai gyara a kowane irin yanayi.
Shi ma kuma sai mu miƙa masa zaɓi ba.
Duk ƙwarewa da wani kyautata zato da ake akan mutum cewar shi mai gaskiya ne ko ga yanayinsa a jagoranci, kada mu tsara wai in ya hau shi din shi ne fa zai yi.
Gaskiya ne Allah ne.
Mun yi kuskure daga nan, mun shine tushen matsalar mu. Idan muka kaddara cewar zai hau da jajircewarsa da alamomi na zahiri da muka gani cewar mai gaskiyar ne, to mu neman masa taimakon Ubangiji cewar to ba zai iya ba, Allah sai ka taimake shi. Mun dai gamsu da nagartarsa ne a zahiri muka ce to mun yadda ya jagorance mu, amma Allah kai ne mai gyarawar, Allah ka taimake shi ya iya gyarawar. To ina jin da mun kyautata wannan zaton namu, mun miƙa lamarin namu ga Allah, da wataƙil abubuwan ba su zama yadda suka zama ba.
To ai shi ma ɗan uwa ka san mutane da yawa suna magana cewar shi ma shugaban ƙasa a kuskuren da ya yi na nuna cewar zai yi irin wa'annan abubuwan da kuma nuna cewa na bayan nan fa sun gaza da yin maganganu dai marasa ko daɗi.
A sosai kuwa.
To ka san lokacin Ubangiji Allah subhanahu wataala yana cewar yawwa yawwa
Shi ma lokacin kafin ya hau mulki kaga yadda ya riƙa kalubalantar na bayan, ai nunawa ya riƙa yi kawai su ne fa, kuma ba su yi ba.
ya ce idan mutum yana laifi ba a zuwa ita ta gayyara shi a cikin al'umma, kai masa addu'a Ko kuma in ba za ka iya yi masa zuwa nasiha kai da shi ba, amma irin tsinuwa da abubuwa, to shi ma kuma sai Allah ya jarabce shi da mulkin.
Ya samu mulki.
Ko shi ministan sadarwa, abin da ake magana kamar jarabta ce ta Ubangiji, da ana ganin bidiyoyinsu da ya ringa cewar in dai yana raye ba wata gwamnati ta isa ta hana shi ya magana, to gwara ma fa ya mutu, kada Allah ya kai shi lokacin da za a yi abu ya kasa fitowa ya magana. Yana ganin aka ja kama aka baka minista, har ya faɗi wani suna ya ce kai haka za a yi, a ce kai wane aka irin wannan abubuwan dai.
Sai ga aya shi mata.
Sai ga aya sai ta tabbata, sai kuma shi ya samu mulkin. Shi yasa ake so addini ya koya mana da iya bakin da yin nasiha din da kuma addu'a.
Gaskiya ne.
Amma kullum mutum zai ta gaya mutane magana da tozarci da abubuwa, sai Allah ya
To ai ni kamar shi ni shi din shine ne fa har yanzu ban samu nutsuwa da gamsuwa da dalili na yin shirin sa ba har yanzu.
To ai Gaskiya dai.
Nura. Allah ya ji kan irin su marigayi Sheikh Jafar Mahmud.
Da su Albani Zaria ko?
Ka gani ai batu na ka kuma mukamin
Ko da ke Sheikh Jafar ai ya karɓa.
To ballantan amma kuma daga baya
Daga ba a ya ga shi abin da ake yi bai daidai da lissafin sa ba.
Ajiye musu.
Sai ya ce ya haƙura ya ajiye.
To irin abin da muka yi tsammani na gare shi nan, shi ma bakin karɓa zai ba dama ai ba a san mutanen kirki su ja baya a cikin al'amari irin wannan. Ka zo ka shiga ka karɓa, sai ka ga abubuwan da suke tafiya ba daidai Sai ka ba da shawara a cikin ɗaki a gyara, sai abubuwa suka ƙi gyaruwa.
Ba daidai ba ne ba.
Ka ƙara ba da shawara, abubuwa suka ƙi gyaruwa. Ka ƙara ba da shawara duk a cikin gida, abubuwa suka ƙi gyaruwa.
Sai ka ajiye musu.
Ba sai ka ajiye musu ba tukunna.
Ta.
Sai ka fara fitowa ka gaya wa duniya cewa to jama'a kun san fa a baya ga ya matsayi na ku.
Iyayi na.
A yanzu ma batun a ce za a fito gar da gar a kalubalanci wannan tsari bai kamata batun da muna ciki muna da damar ba da shawara kuma mun bayar. Amma fa gyaran mun ga bai samu ba. Ku sani mun sauke haƙi. In ya gaya wa al'umma haka Ya fita, ko da bai sauka ba, ya faɗa wa al'umma wannan cewar mun fa faɗi gaskiyar.
Ya fita. Mun yi kira.
Mun yi kiran, amma fa gyaran ne kawai sun ki ko kuma sun ki jin shawarar mu. To ai kaga ya sauke nauyinsa.
Haka ne.
Sai ya zuba ido.
Kuma jama'a
sun ga dama sun ci gaba da tafiya da shi a mulkin, ruwansu ne. In sun ga dama sun ce sauka, dama dai faɗa gaskiyarsa ce ta ja masa ko Mutuncinsa zai tsira a gurin al'umma.
Mutuncin sa kan. Gaskiya ne.
Amma a ga shiru.
Abu ne fa mai sauƙi.
To ai shi yasa ka ji na gaya maka nace ni dai a guri na ban ga dalilin da zai sa a ce shirin za ta tabbata a cikin wannan al'amari ba. To shine dalilin da yasa ka ji ina yin wannan magana. Babu lokaci mu dan karanta masu sauraro lamba, mu karanta sakonnin su a taƙaice kafin mu je sashen mana talla.
To namba dai 09 Eh, akwai saƙonni.
Sakonnin ma na san sun shigo ko?
09024414961, 09024414961 ita ce lambar da za a turo da saƙon yadda aka wayi gari. Kuma kamar da ka faɗa da ni a an tayi abubuwa kan ba sauƙi.
Sun zo Allah ya shirya da mu zuwa ga hanyar daidai.
Amin amin. Wani ke cewa ne muku fatan alkhairi da Allah ku yi jan hankali ga 'yan siyasa, musamman masu yin siyasar a mutu ko a rai, da nuna bacin rai akan wani. Gashi dai kuna ganin manyan kullum kansa a haɗe ki suna zuwa yi junansu abubuwa, amma mu ne a kowane na sani 'yan gida ɗaya ne ba masa magana saboda bambancin siyasa. Ku tashi lafiya. Ya ji ba?
To Allah ya sa zama darasi.
Ba ma sa magana a gidan uwa.
Eh, ana samun haka sosai ne.
Ikon Allah.
Allah ya sa dai kawai yanayin juyin juya hali na siyasar ya ranga zama mana izina. Ko?
Gaskiya ne. Wani ke cewa assalamu, gaskiya mu jama'a mu dage da addu'a a ƙasar nan da kamar uba Sule Tofa.
Allah ya sa mu dage din.
Amin amin. Sai kuma wani ke cewa barka da hantsi, ne muku fatan alkhairi a ɗaukacin musulmin duniya, barka da wayewa garin ranar Litinin. Allah ya sa yadda muka ga wayewa garin lafiya mu ga yammacin ma lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara da sojojin ƙasa ta ƙwarin gwiwa wajen fatattakar 'yan ta'adda a ƙasa ta, amin. Ku tashi lafiya daga Mahi Adamu da ke garin Ɗan Maliki.
To amin ya hayyu ya qayyum.
Addu'a ya mai kyau kam. Barka da hantsi unguwarmu kada mun tara da taimakon Allah da jajircewar matasa mun yi maganin ɓata gari, an kafa kwamiti mai ƙarfi saboda maganin lalatattu daga Abdul Fattah Coach Multara.
To Allah ya ƙara ba ku cin nasara kan dukkanin matsalolin.
Gama sai an ba da haɗin kai sosai in ana son a samu Matsaya mai kyau ko?
Duk inda kaga matsala ta fi tambatsa, yadda dai masana suke nuna, da ɗan gari ake cin gari.
Gaskiya ne.
Amma idan 'yan garin za su nuna cewar ba su goyon bayan irin wannan ɓata gari, to za ka ga zai wahala matsalar ta iya yaɗuwa a yankin.
Da haka kuma kasan dan uwa, irin wayannan kwamitoci na unguwa fa kuma da mutane suke wasa da shi. Su ne fa yanzu abin da ake yi shine ku mutanen unguwa ku nemo kanku tsaro. Saboda jami'an tsaron ba su isa yawan da za su zo har inda kake a lokacin kuma da kake buƙatar taimakon ba.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Za ga ana kawo harkar yan vigilante ɗin nan a unguwanni suna taimakawa domin a ga abubuwa sun yi sauƙi.
Gaskiya ne.
To wani cewa muna muku fatan alkhairi. Maganar 'yan ta'adda, mu daina yaudarar kanmu, gwamnati ta san komai akan abin da yake faruwa. Hakan ya sa shi shugaban gwamnatin bai damu da abin da yake faruwa ba a lokacin da aka kashe mutane aka yi ƙone su a Sokoto, ya tafi kaddamar da littafi a Lagos. Daga nan tsallake kuma daga nan tsallake tafi ƙasar Turkiya har yake birthday kuma ake a naɗa ɗansa a matsayin mai sarauta. Daga Muhammad Sunusi.
Allah da ya kyauta.
Ni muku fatan alkhairi, mu dai mun tashi lafiya. Da Allah a gaya ministan jin kai batun hanyar mu na N-Power tsawon watanni 3 har dai har yanzu, dan Allah a taimaka. Daga Zahardin Usman Sardauna. Sai nake N-Power da mu a har yanzu ana yi yan.
Yi ba a daina ba.
Fatan alkhairi a ga filin Barka da Hantsi. A gaskiya batun kada a ba da kuɗin fansa don ceto yan uwa waɗanda aka yi garkuwa da su a Najeriya bai taso ba. Domin hatta jami'an tsaron da masu shari'a da sauran manyan ƙasa, duk wanda aka kama nasu a ciki suna biyan kuɗin fansa su karɓo yan uwansu. Lamarin da ya sai addu'a. Bari ma sai Aliyu Rijiyar Lemo shine ya da sabo.
To Allah ya sa mu dage da addu'ar, Allah kuma ya ansa addu'o'in namu.
Amin amin.
Mu leƙa sashen namu na taron lura.
To shikenan, sai mu je mu karɓi sabo.
Lokacin na yayi ko? Ya sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda tuni bakon da za mu tattauna da shi ya hallara, kuma shirin a wannan safiya yana fatan yin duba ne ga muhimmancin yin gwaji ko binciken lafiya kafin aure da kuma sanin rabe-raben ƙwayoyin halittu na cikin jini masu alaƙa da yaduwar cututtuka irin su sikila ko akasin haka. Bakon da za mu tattauna da shi kan wannan maudu'i shine Dr. Ibrahim Musa. Kamar yadda wasu daga cikin masu sauraro suka sani, ƙwararren likitan jini ne daga asibitin koyarwa na Aminu Kano. Dr. Ibrahim Musa, shirin Barka da Hantsi yana maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum dan warano, ni ma na murna da na zo yau a gidan Radio Freedom bayan lokaci mai ɗan tsawo.
Gaskiya ne. To idan aka yi batu na binciken lafiya kafin aure, ɓangarorin al'umma daban-daban kowa akwai irin fahimtar da yake yi wa al'amarin.
Ƙwarai da gaske.
Kuma a zamani ko kuma al'umma irin tamu, wasu sun fi alakanta abin da kamar ko ba a yarda da su ba idan an ce a yi binciken lafiya.
Ƙwarai da gaske.
Wadda binciken lafiyar nan yana da sassa da dama, kama daga gano cututtuka masu yaɗuwa zuwa kan al'amari da ya shafi na tasirin ƙwayoyin halitta a cikin jini waɗanda suke ba sa samun daidaito idan suka haɗu wuri guda.
Ƙwarai da gaske.
To a matakin farko ina so ka fara gaya mana ɓangaren tasirin yin wannan binciken lafiya kafin aure ta ɓangaren abin da ya shafi lalurorin da suke da alaƙa da jini.
Ok, to assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda dan uwa na kusan na hadda zan ce kuma ka zama likitan ne, tunda na ji bayanin da ka ya hau sosai da sosai. Asali dai shi bincike ana yin sa ne a al'umma na lafiya don a rage adadin ciwo, because idan akwai ciwo yana da tasiri ga ibin tattalin arzikin ƙasa ga kuma productivity na mutane, kamar yadda za su yi aiki ko wani abu.
Na.
To muna kallar abin ta fuska biyu: ciwon da zai iya shafan ma'auratan a junansu ko kuma ciwon da zai shafi zuriyar da za su haifa. Yawanci mutane ba su da matsala su fahimci wanda ciwo ne zai shafe su a junan, saboda cututtuka ne masu yaɗuwa. Da an ce mutum akwai ciwon HIV ko ciwon hepatitis, zaka ga ya fahimci wannan, saboda me? Ya san zai taba shi, ko ya taba ganin mai ciwon hanta ko ya taba ganin mai ciwon HIV, don haka yana da wannan fargabar zai iya cewa ya DJ gwaji.
Inda aka fi samun matsala shine inda ciwon ya zamanto zuri'ar zai taba su, iyayen ba za su da matsala. Kuma ga tsahirin gaskiya ba su da matsala saboda a yanda suke garau suke. To kamar a nan ƙasar Afirka, ƙasashen Afirka da kuma Najeriya, ciwon da ya fi wannan tasirin da muke gwadawa shi ne na ciwon sickle cell. Idan ka ɗauki adadin mutanen Najeriya gaba ɗaya, za ka ga duk mutum ɗaya cikin huɗu, wato kaso 25 kenan, yana da nau'i na wannan ciwon da ake kira carriers. Shi bai da ciwo. Yanzu kamar ni da nake zaune carrier ne ni. Ina da sickle cell amma a cikin some percentage na cikin jini na. So da haka mafi yawan jini na daidai ne, A hemoglobin ne da ni, amma ina da wani percentage na S hemoglobin wanda zai kai kamar kaso 40.
Idan wannan ba zai haifar da wata larura samun laulayin rashin lafiya
a tare da ni ba zan gane ba, bana jin komi, bani da wata matsala, kuma haka duk irin mu suke. Asali ma bincike ya nuna cewa wannan yana ba mu kariya daga samun zazzaɓin cizon sauro mai ƙarfi kamar na falciparum malaria.
Ku ba kwa rashin lafiyar malaria sosai?
Ba ma yi ba, bata cika mana tasiri ba. Idan zazzaɓin cizon sauro na falciparum malaria ya kama mutum, yakan yawan kawo mutum ko ya rasu ko ya samu severe malaria da ake faɗa, irin ko ka zo da ya taɓa ƙwaƙwalwa ko ya taɓa koda ko ya irin wannan matsalolin. To mu yakan dan ba mu wannan kariyar, shine asalin ma abin da yasa ake ganin haka. To amma mu din da muke da wannan kariyar, kaga watakil idan ka ɗauki yarinta sai ga watakil za mu surviving, za mu wuce shekarun da malaria ta fi kashe mutane a shekarun yarinta, za mu girma su da haka za mu yi ta karuwa a cikin al'umma. Idan mun ƙara a cikin al'umma, me zai faru? Idan aka ce kaso 1 cikin 4 na duk wanda zaka gamu da shi na da irin wannan ciwon, akwai yiwuwar watakil idan na je wajen budurwa, duk guda 1 cikin 4 da zan gamu da ita, ba mamaki ɗaya tana da wannan. To tunda ba rubuta aka yi a goshin mu ba, ba kuma ciwo ne da mu ba, kuma wata matsala ba ce, saboda haka zai iya yiwuwa mu je mu nema aure, har ma a zo a ɗaura auren, har ma mu fara zama mu samu zuri'a, ba mu san muna da wannan ciwon ba.
Ba shakka.
To sai an zo bayan an auren, sai kuma sai mu haifi ɗa, shi kuma ɗan sai zo sai ya gaji wannan kaso 50 na jikin hemoglobin S ɗin daga wajen uba, ya gaji ɗaya daga wajen uwa, shi kenan shi kuma sai zo da ciwon sickle cell. Kaga shi ya zo mara lafiya. To amma mu ba mu san wannan ba, kuma ciwon ba akan mu yake ba, tasirin akan ɗan yake. Amma idan ya fara daga lokacin da ya fara daga wata 6 zuwa wata 9, sai kaga yaro ya fara zuwa da matsaloli. Yau asibiti, gobe asibiti, gobe ciwon jiki, gobe ƙarancin jini, gobe kaza. Su sai ga ma'aurata da suka yi aure suna farin ciki, za su haifi zuri'a, su ga ta girma ta zama mai amfani ga al'umma, sai zamanto sun kas lokacin su gaba ɗaya ya kare a asibiti.
A kula da lafiya ba.
Kula da lafiyar jariri. Sai a zo a ce musu daga baya an gano an ai yaron nan ciwon sickle cell ne da shi. Sai kuma a fara fargaba, me ya faru, me ya faru, me ya faru? Sai kaga sun fara zargin juna akan cewa to ya za a yi. Wani lokacin ma sai ya jawo saki, saboda ana samun matsala kamar mu yadda muke a ƙasa da take da ɗan talauci. Duk lokacin da aka ce zaka je asibitin nan, mun san kuɗi ake biya.
Yawa ma.
Idan mai gida mace tafiya tambayarsa kuɗi, yana cin abin da ke kawo rigima a gida. Yau yaro ya je asibiti ya ci 15,000, gobe an mai da shi ya ci 30,000. Da ya zo an ce mishi za a ƙara zuwa asibiti, sai kaga ya ɓata rai. Ita kuma zai ta ga kamar baya son ɗansa, sai hayaniya, sai rigima, sai kaga an zo abu ya zo ya ɓaci da sauransu. So sai zamanto a ƙarshe yaron sai ya samu abin da muke kira turanci neglect, rashin kulawa, saboda ya samu matsala, iyayen ko sun rabu dalilin faɗan shi, ba wanda zai iya ɗaukar nauyi saboda abubuwan yau da gobe sai Allah.
Bai samu kulawa iyaye.
Sai ka ga yawanci suna zuwa da matsaloli har su zo abin ya zo, abin da aka yi shi da farin ciki sai ya zo ya zama matsala. To wannan shine ɓangare da yanzu ake son a mai da hankali a kai a wayar da mutane, saboda mutane da yawa suna gane na ciwo mai yaɗuwa, amma an zo wannan ɓangaren ba sa ganewa saboda su ba su da ciwo a jikinsu, kuma ba za su ɗau ciwo ba. Yawwa.
Haka. To abin da ya shafi rabe-raben ciwuka din a cikin jinin. Akwai CAA, AS, har na ga akwai C a ciki, akwai CD a ciki, wadda shi kansa ilimi ne da ya kamata a ce al'umma sun san rabe-raben irin waɗannan, sannan waɗanne ne suke iya haɗuwa guri guda ba tare da an samu matsala ba, sannan waɗanda suka haɗu inda matsalar ya girman matsalar, kuma wadda ya ɗan fi sauƙi-sauƙi da wanda ya fi illa sosai.
To tun farko dai Allah ya halicce mu, ya yi mana abubuwa da suke su za mu ce su ne daidai masu lafiya a jikin ɗan adam. Amma ɗan adam abubuwansa suna sauyawa. A cikin jini akwai wani sinadari da turanci ake kira hemoglobin. Shi wannan sinadarin aikinsa shine ya ɗauki iska daga cikin huhu ya kai ta sassan jikin ɗan adam, because kowane ɗan sassan jikin ɗan adam yana buƙatar iska ya rayu. Shi hemoglobin yau ba ita ba wadda muke shaƙa ta tafi cikin huhu, idan ta je ita ake kira oxygen.
Ba iya iska ta waje da take hura kofofin gashin Ita ma ana sarrafa.
To ita take duk wani abu da muke samu, wannan kuzari da komai, ita za ta sarrafa abinci, ta ba da energy, ta kai iska, ta sauransu, duk ta taimaka duk waɗannan abubuwan na cikin ɗan adam. To hemoglobin ɗin da yake wanda Allah ya yi shi mai kyau mai lafiya na asali shine hemoglobin A, shine ka jana cewa A ɗin nan. To amma A ɗin, tunda komai a tagwaitaka yawanci Allah ya yi su a cikin ɗan adam, ido biyu, hannu biyu ko wani abu. To a halitta idan muka ɗauki ɗan adam a can level ɗin genetics ɗin shi, rabinsa uwarsa ne, rabinsa babansa ne. To haka zai gado rabi na hemoglobin ɗin shi daga wajen uwa, rabi daga wajen uba. To idan yana da daidai normal jini, shine zai zama yana da A da A, shine ake cewa hemoglobin AA, shine da wanda yake mai lafiya. Bayan hemoglobin A, akwai nau'e-nau'e na canji da hemoglobin A ya samu, saboda a jikin gene ana kiran wani abu a turanci mutation. Wasu gurare za ka dan samu wani amino acid ya canja, sai hemoglobin din sai ya canja kama, saboda kamar photocopy ne, in ka zo kana photocopy sai ka dan yanke nan gurin, kaga ai zai canja shape din halitta wannan. To idan ya canja, kowanne an mai suna daidai da canjin da aka gani a jikin shi. Shine aka samu irin su C, su D, su O Arab, gashi nan da nau'e-nau'e kaza kaza, suna da mafi suna da yawa. To duk lokacin da mutum ya gaji hemoglobin A S kai, wanda yake shine mai matsala wanda muke kira sickle cell, da any da ke cikin waɗannan hemoglobin da suke ba A ba, S C, S D, S O Arab, SD Punjab, duk gasu nan dangance daga cikinsu, ya zama ciwon sickle cell. Amma wanda ya fi tsanani shine wanda ya gaji hemoglobin S guda biyu, ɗaya daga uwa, ɗaya daga uba, shine a turanci ake cewa sickle cell anemia. Amma duk sauran da SC da SD da SO dukkaninsu sickle cell disease ne, kuma suna da matsalar duk da mai sickle cell yake yi, amma ba su suka samun tsanani kamar mai SS ba. Sai kuma wani nau'i da cewa kana da sickle cell din, kana da hemoglobin, kuma sai Allah ya kawo a jikin shi hemoglobin akwai wani abu da muke kira chains, kamar sarƙoƙi da suka kewaye shi. To waɗannan sarƙoƙin sun kasu kala biyu, akwai beta chain, akwai kuma alpha chain. So wani lokacin sai ka ga jikin beta chain din an samu matsala, quantity ɗinta ya ragu, adadinsa ya ragu. To wannan ana kiran shi da turanci thalassemia. So lokacin akan gaji kuma hemoglobin S, amma kuma a can kuma daga wajen uwa ko uba ka gaji thalassemia component, shine sai ake ce mishi S beta thalassemia. Su kansu wannan S beta thalassemia din suna da nau'e-nau'en su, ana iya samun akwai dan quantity kaɗan na beta, wannan din beta chain din, shi ake kira S beta thalassemia plus. Sai kuma wanda yake kwata-kwata babu shi, sai a ce mishi S beta thalassemia not. Wannan shi ma duk nau'in ciwon sickle cell ne, amma waɗannan abubuwa ne da sai mutum ya zo asibiti mun yi bincike, sai mu gaya mai wanne irin abu ne da shi, kuma yaya yiwuwar ka samu ɗa ko ya mai irin wannan ciwo idan kun yi aure.
Sannan sai gane irin rukuni ne. Na'am. To cikin nasu, kamar yadda ka faɗa mana, wanda ya ɗauki SS, ma'ana daga wurin uba ya samu, haka zalika daga wurin uwa ma ya samu, shine ya fi fuskantar tsanani na lalura irin wannan.
Kwarai da gaske.
To waɗanda za su zama suna neman juna a matsayin saurayi da budurwa kafin aure, kuma ba tare da sun yi binciken lafiyarsu ba, sai da aka zo gabar aure sannan watakila aka ce a je a yi bincike, aka gano cewar yana da S ɗin nan, ita ma tana da S. Mafi yawanci sai ka ga ana ta samun koke-koke ga waɗanda ba su gamsu da abin ba, watakila ma ba zai hana auren ba, sai kawai su kundin bala su shiga a haka.
Kwarai da gaske.
Ka fara faɗa mana kaɗan daga cikin irin matsalar da ake samu idan ɗan da aka haifa ya zo da lalura. Bayan nan, ta fuskar lafiyarsu su karan kansu, akwai wani ƙarin bayan da zaka iya yi na matsalolin da za su iya ƙara biyo musu baya?
To, abin da yake faruwa, shi sa da ɗauki lokaci na bayani, su a haka ba za ka ga wata matsala ta rashin lafiya tare da su ba. Amma kan mu manta, rashin lafiya kala biyu ce ko kala uku ma wani lokaci. Muna iya ɗaukar rashin lafiya akan cewa physically kana da ciwo a jikinka, ka san baka da lafiya. Amma kuma akwai mental health, ciwo da yake taɓa tunani da ke iya faruwa. Duk lokacin da aka ce kana da ɗa mai lalura da yake ya kullum ka shigo za ka gan shi a cikin lalura, ko ka tashi yana cikin lalura, to za ka tarar ko ka samu ciwon damuwa ko kana cikin wani yanayi, wani lokacin abubuwa da damuwa suna damun waɗannan iyayen.
Haka.
Dan mun taɓa samun yanayin da aka samu wanda ya gaya mana cewa idan ya ga ɗansa a kwance sai ji kamar shi me yasa za a yi mishi haka, idan har ya fara taɓa imaninsa. Kuma ya gaya malamai a wannan lokutan, ya ce wannan abun fa yana taɓa imani wani lokacin saboda muna shiga cikin damuwa. Ya ce baya sati guda sai yana asibiti.
Sai ka ji irin
Shi da matarsa sun raba aiki, kullum ko tana asibiti ko shi yana asibiti. So abun har ya zo ya dame shi, da ya shigo cikin gida da ƙofar gida yana iya gane ɗansa bai da lafiya. So in ya ga wata irin kwanciya sai ya ji gabansa ya waɗi. To kaga wannan ai damuwa ce da take damun shi, amma shi bai da rashin lafiya, amma wannan wani abu ne da wataƙila zai iya hana shi zai iya hana shi yin aiki, zai iya hana shi jin daɗin rayuwa, zai takura mishi, zai shiga wasu yanayi masu marasa daɗi.
Shi kansa ya haifar masa da ciwon damuwa.
To wannan shine abin da su iyaye suka fi samu. Amma su a ciwo kam gaskiya ba su cika samu ba, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Duk da cewa ana cewa carriers ba su da matsala, akwai yiwuwar carriers su yi wasu abubuwa da suka kama da matsala, duk da ba koyaushe ake samun sa ba. Kamar ana iya samun kariya yana da matsalar fitsarin kwance, saboda ƙoda inda take tace ruwa ta zuƙe, saboda wannan ɗan sinadarin da yake da shi na hemoglobin S, wani lokacin yakan samu wani abu da muke kira renal papillary necrosis a cikin ƙodar shi. Sai zamanto gurin da ya kamata a ce ana zuƙe ruwa a cikin ƙoda, shi nashi baya zuƙewa da sauri da yawa, sai zama baya iya concentrating urine. Za ga mutum yana yawan tashi ya je fitsari. So ga wanda bai da good bladder control, baya iya riƙe wannan sai ka ga mutum ya tashi, yaro yana yawan fitsarin kwanci, har ya kwana ya dan kai girma yana fitsarin kwanci.
Mafitsararsa ba ta da ƙwari.
Sannan lokacin sukan iya samu yanayi da za su iya yin fitsarin jini shi ma ta dalilin wannan. So ana ganin wannan. Akwai kuma sababbin bincike da suke dawowa, tunda kullum duniya bincikawa ake, da suke nuna cewa a yanzu ana ganin ma watakil suna mata masu sickle cell trait wanda ba carriers ne su sukan iya yawan samun barin ciki. Na gane saboda wannan.
Na'am.
Akwai kuma abubuwa da yawa da ake ta bincikawa, wasu masu amfani, wasu kuma su nuna kamar akwai matsala. Wasu da suna ganin ma kamar suna da wanda suke da sickle cell trait suna da yawan samun abin da ake kira daskarewar jini, thrombosis. So idan kana da sickle cell trait zaka iya yawan samun ko jini ya daskare, ko ka samu abin da ake kira pulmonary embolism, ya je toshe maka hanyoyin iska, kai aman jini, wani lokacin ma har mutum ya mutu. Ana ganin waɗannan abubuwan suna faruwa, amma ba kamar na mai ciwon sickle cell ba, wanda za a ga kullum a rashin lafiya yake, kullum a cikin ciwon jiki yake, kullum a ƙarin jini yake, kullum a hanyar asibiti yake. Su wanda suna faruwa ne wanda idan ka kalla ba kalla kai da kyau ba, ba za ma ka gane matsalar ba, saboda tana faruwa a al'umma, kowa yana samun irin waɗannan.
To ga waɗanda suka zo za su yi auren nan kuma suka ga wannan matsala, mafi yawanci a shawara irin taku ta jami'an lafiya shine a haƙura. Ko akwai ƙarin mafita?
To, abin da yake faruwa idan ka zo asibiti, a tsarin bayanai da ake musu na counseling, ba ce musu ake kai tsaye su haƙura ba. Ana musu bayani ne dalla-dalla tun daga ya ciwon yake, yaya haɗarin kamuwa da ciwon yake, yaya mu'amala za ta iya canja kamar yadda muka yi bayani, menene zai iya faruwa idan sun samu ɗa mai sickle cell, me ya kamata su yi tun daga farko, wani nauyi ne a kansu idan suka ga za su iya ɗaukar wannan, tunda ai Allah ya ɗora wa mutane haƙƙi, kasancewa kuma za ka iya ɗauka, kuma kun san za ku iya ɗauka, ba wanda zai hana ka aure, ba a cewa kada ka yi aure.
Su fahimci tasirin shi.
Amma in ka fahimci cewa akwai inda za ka samu matsala, kasancewa yanzu alal misali in matarka ta zo ta ce maka yau ɗanka bai da lafiya, Ba za ka ji wani damuwa ba, za ka iya wannan.
Ka shirya ɗauka.
Za ka kai shi asibiti, ba za ka sake ta ko ka ci mata mutunci saboda wannan ba, ba za ka bari wannan ya zamanto ya taɓa zamantakewa ko kuma za ka kula da yaron nan kamar yadda ya kamata. To shikenan, sai a ce ka je ka gwada ka gani. Amma mu abin da muke ƙoƙari mu shine mu gaya maka illar yin haka da kuma fa'idar barin yin wancan, ka ɗauki kai kuma decision me za ka yi naka ne. Gaskiya ba ma cewa mutum kai tsaye kada ya aure ko ya aure, amma dai mu za mu ga maka, mu ce maka ga abin da yake faruwa. Idan ka ce mana me ya kamata mu, sai mu ce ah to ai shi shawara kai aikili ne, kai ga abubuwan da aka yi maka bayani ko kuma ga abubuwan da aka yi maka bayani.
A bayyane suke gashi matsaloli.
Yawwa, ku ne za ku je ku yi shawara a junan ku ga cewa ku da za ku yi aure, ana aure don farin ciki, kuna ganin wannan auren zai samu muku da farin ciki? Kuka ce to kuna ganin a haka za ku iya zama ku samu farin cikin da kuke so, shikenan. A wani lokacin akan samu mutane daga baya, kamar na taɓa samun wani malamin addini da ya samu irin wannan yanayin, ya haifi ‘ya'ya, ya aure, kuma suka zo suna da wannan ciwon. Bayan sun haihu sai matar ta mutu ta bar shi da ‘ya'ya masu irin wannan ciwon. Sai ƙara aure na biyu, tunda ka san irin wannan abu mutane ba fahimtar suke cewa ko wani abu ne. A lokacin na ji bai fahimci ma cewa matsalar ta auratayyar bace.
Haka.
Daga nan guri ita ma ta biyun da ta zo sai ta haifar mishi yaya irin wannan. So a ƙarshe dai sai nemi cewa ko a dakatar da haihuwa tsakanin su da mata, mata ta ce ta kuma ba za ta daina haihuwa ba. Saboda haka sai fara neman maganin da ake kira na ƙara ƙayyade iyali na maza. Su dai zo ya bayani, sai na ce mishi to ni ba ƙwararre ba ne akan magungunan ƙayyade iyali, bara in tambayan maka ƙwararru. Da aka tambaye su suka ce sai dai amfani da kwaroron roba ko kuma irin dan wani abu da ake shafa da ake kira spermicide, ko kuma ya je a yanke mishi hanyoyinsa na da ake kira vasectomy a turanci.
Da suke aika ƙwayoyin halittarsu.
Su da aka yi wannan bayanin dukkaninsu ba bayanai ne da zai iya ɗauka ba. Sai ce mishi to ya kawo matar mana a yi mata. To a lokacin ne ma na san matar ta ki yadda. Sai ce to me yasa ya damu? Sai ce mun matsalar shi ne shi ya taba sauraro ma a rediyo, ya ji wani yaro, ban san ko a gidan rediyon Freedom ba ne ko wani gidan rediyo ne, an gida da wani yaro mai ciwon sickle cell, yana faɗa cewa shi ba zai yafe wa mahaifansa ba saboda sun sa shi a cikin larura. To kaga sai ci shi yake malami ne, sai wannan ya tayar mai da hankali, yana jin tsoron kada yayansa su shiga wannan halakar su ma su riƙa zargin iyayensu da aikata wani abu.
Su riƙe zargin sa.
To kaga kenan idan ɗaya ya girma a lokacin nan na ilimi, bayan kun haife shi ya ji yana shan wahala, zai iya zamantowa ya ji kamar wannan bai mai daɗi ba. Sannan abu na biyu da muke daɗa ƙare musu bayani shine wasu akwai abu da ake kira a turanci in vitro fertilization. Maimakon ku haihu normal yadda ake haihuwa, za a je a ɗauki ɗan kwan macen da kwan namijin a je a haɗa su a waje. Idan cells sun yi dividing sun kai wani level, sai a ɗauka a dasa a uwar. To wani lokacin ana sai a ɗauki wannan cell ɗin a je a yi testing kafin a yi implanting ɗin shi. Idan an gana sickle cell ne, ba za ma a dasa shi ba, sai a bar shi. Kaga za a iya selecting kenan.
Haka.
Amma wani abu ne da zai ja kuɗi, miliyoyin kuɗi, kaga ba kowa ne zai iya yi ba.
Gaskiya ne.
Wasu suna yawan tambaya kan cewa ai to ai ana iya gano mai sickle cell ɗin tun yana ciki kafin haife shi. Eh, ana iya yi. Ana iya gwaji kala biyu, ko a je a ɗauki chorionic villus sample ɗin shi a yi DNA test, ko kuma a ɗauki kawai jinin uwar a je a extracting DNA ɗin yaron a gwada a gani. To amma inda ake samun matsala a nan abu guda biyu ne, kuma duk mune musu wannan bayanin. Na farko akwai magana ta addini, wanda mu ba malamai ba ne, cewa addini ya yadda a zubar da ɗa ciki na halaliya, sai mu ce musu ku je ku tattauna da malamai, wannan ba haƙƙin mu ba ne in kun yi wannan. Na biyu da akwai dokar ƙasa. Ita dokar ƙasa ba ta yadda da zubar da ciki ba, sai dai idan wannan cikin ba zai iya rayuwa ba ko zai zama illa ga ita wanda take da ciki. Shi kuma ɗa mai sickle cell zai iya rayuwa. Muna da su wanda sun shekara 50 da wani abu, 60 ba suna nan. Ka ba za ka ce za ka zubar da mutumin da zai iya shekara 60 a duniya ba. Idan tunda dokar ƙasa ba ta yadda ba, kaga mu a kimiyyance ba za mu taɓa yin sa a asibitin gwamnati ba. To wannan kaga ya ba mutane option guda ɗaya, ko da malaman addini sun ce musu a ya halatta su zubar da ciki, sai dai su tafi can asibitin da yake ba ake yi a ɓoye. Kuma duk inda ake yi a ɓoyen nan yana iya zamantowa akwai abin da muke kira quacks, Wanda za su iya maka abu ka zo ka samu ko ciwo ko infection ko kuma a samu halaka Ta biyo baya.
Wata matsala ta biyo baya ba?
To shine matsalar da abubuwan da muke musu bayani akan matakan da za su iya ɗauka.
Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubuto saƙon SMS a lambar waya 09024414961, 09024414961. Kazalika kuna iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a shafinmu na Facebook. Kafin mu ɗora yanzu, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. Mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji a wannan safiya, shirin yana tattaunawa ko yin duba ga muhimmanci na yin gwaji ko binciken lafiya kafin aure da kuma sanin rabe-rabe na ƙwayoyin halittun cikin jini masu alaƙa da yaduwar cututtuka irin su sikila ko akasin haka. Bakon da muke tattaunawa da shi shine Dr. Ibrahim Musa, ƙwararren likitan jini daga asibitin koyarwa na Aminu Kano. Dakta, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci ka buɗe mana bayanai ɓangarori daban-daban, musamman kan abin da ya shafi alaƙa na cututtuka da jini ke ɗauke da su ko kuma wasu ƙwayoyin halittu waɗanda ya kamata al'umma su sarrafa rabansu domin kiyaye lafiyarsu kafin kaiwa ga matakin ƙulla auratayya. To duka dai a ɓangare na binciken lafiyar. Fannin abin da ya shafi sauran ɓangarori na binciken lalurori kafin haɗa auratayya, su HIV da sauran ɓangarori na cututtuka da su ma duk ya kamata a ce an sani. Waɗanne ne za ka iya ƙara wa masu sauraro haske a kansu da su ma suna da matuƙar muhimmanci al'umma su bincika su tabbatar da sahihancin lafiyarsu kafin wannan mataki?
To kusan kowa za ka ga idan ka ɗauki al'umma za ga sun fahimci maganar HIV saboda ta daɗe, kuma mutane sun taso sun ga ƙwayar ciwon kanjamau da ake faɗa na wancan lokacin, a kafin lokacin da ba a samun magunguna sosai, kuma akwai firgici a lokacin da sauransu. Za ga mutane suna ƙoƙari in an zo an ce a yi magana gwaji, a je a yi gwajin HIV. To amma HIV ba wai ita kaɗai ce ciwon da mutum zai iya ɗauka daga abokin zamantakewarsa ba ta hanyar saduwa da sauransu. Akwai ƙwayoyin cututtuka irin na hepatitis waɗanda su ma ana iya ɗaukar su ta wannan. Bambancin kawai su wannan za a iya baka magani a warkar da kai kuma ka je kai aure, ba wani matsala ba ne. A wani lokacin mu kan ma a ɓangaren mu na jini muna yin bayani akan abubuwan da ba wai ciwo ba ne, amma idan iyaye suka san suna da waɗannan nau'in na wannan abubuwan yakan ba da zaman lafiya saboda za su yi anticipating me zai faru. Kamar a blood group. Shi blood group shine nau'in Nau'in jini.
Nau'in jini.
Ana cewa kana da blood group A, B, A, B ko O.
A positive ko B positive.
To wannan maganar positive din, akan samu wasu nau'i na mutane kaɗan kalilan a wannan al'ummar tamu da suke da negative. Wani gene ne da ake kira RHD. So shi wannan gene din sai a samu wasu ba su da shi, sai ya ce musu da A negative, O negative da sauransu. To yawanci idan uwa tana da wannan negative blood din, akan samu matsala idan mijinta positive ne. In kuma ɗan ya gado nau'in blood group ɗin uba, sai zamanto sai ya sa garkuwar jikinta ta gane wannan, tunda ita ba ta da shi sai ta developing abin da muke kira a turanci antibodies. So shine wani lokacin da an haifi yaro, sai jinin da ke jikin uwar, garkuwarsa sai ta faffasa jinin jikin yaron, sai zo da abin da tura muke cewa turanci jaundice, idan sai yayi yellow. Wanda wani lokaci idan ba a lura ba a gida yaro yana kwance sai ya taɓa ƙwaƙwalwa ma, shi wannan ciwon na jaundice da yake faruwa. So kaga idan mun san blood group ɗinka, muna iya ma bayani cewa wannan abun ana iya ma kare shi lokacin antenatal. To daɗinta idan koda ba su zo wajen mu premarital an yi screening ba, in sun zo sun yi gwajin wannan awon ciki da ake kira antenatal, ana iya gane wannan a yi musu bayani.
Na'am.
So akwai yadda su likitocin haihuwa suke ƙoƙari su ba da wasu allurai an ga an kare uwar daga samun wannan sensitization din.
Na'am.
To kaga wannan hanya ce ita ma da muke ƙoƙari a samar da zaman lafiya a aure, saboda diddi su ake a samu ɗa mai lafiya kuma a kare juna daga kamuwar ciwo.
Na'am.
Su waɗannan kalilan kenan. Akwai cututtukan da kuma ba ma gwada su, amma kuma su ma ana iya gadar su. Wasu ana gadar su ta uwa kawai saboda akan chromosome X ke. Shi chromosome X uwa tana da guda biyu, X da X. Shi namiji shi kuma yana da X da Y.
So duk lokacin da aka ce tunda shi namiji ɗaya ne da shi X, duk lokacin da uwa take kariya na wani ciwo da yake kan chromosome X, in namiji ya gaji wannan chromosome ɗin guda ɗaya kawai, baya buƙatar sai ya samu tagwaitaka guda biyu, tunda shi nasa ɗayan Y ne, sai zamanto yana da ciwon. So kamar irin su ciwon G6PD da ake faɗa, zaka ga wannan ana yawan samun shi. Maimakon kana da wani sinadari ne na enzyme da yake taimakawa wajen jini samu oxidation, ya zama ya kare waɗannan abubuwan da suke faruwa da bayan oxidation. So wannan G6PD da ya zama deficient, shi ma yakan iya kawo yara su zo da nau'i na jaundice, ko su yawan samun su sha magani kawai a ga kama kwanaki an yi wani abu a Kano da mutane suke cewa an sha ɗan tsami mutane suna fitsarin jini. To wani abin da ake ba wai fitsarin jini ba ne, za ka ga ka kalli fitsarin za ka ga kamar Coca Cola yayi baki.
Bakin kenan.
So abin da ke faruwa, jinin mutum ne yake farfashewa a cikin hanyoyin jini. Maimakon ya kwana 120 da ya kamata yi, kawai sai zo lokaci ɗaya sai ya canja ya ta farfashewa. So sai jini ba zai iya sarrafa wannan hemoglobin din ba, sai ya ta fitar da shi a fitsari. Shi za ga ya koma kamar jini ya zama kamar Coca Cola. So idan suka sha wani magani kawai sai kaga mutum ya shiga wannan yanayin saboda baya da wannan G6PD enzyme din a ciki. To shi ana iya dubawa a jikin uwar a gani ko uban ko wani abu, shi ma dan yi musu bayani wani lokacin. In zo duk waɗannan ba sa hana aure, tunda ba ciwo ba ne da yake zama da tasiri kamar na sickle cell. So irin waɗannan dai abubuwan suka zo da ana yi musu gwajin da zai iya zamantowa cututtuka ne za a ɗauka daga tsakaninsu, ko kuma wanda wani zai iya gada daga cikin iyaye.
Daga cikinsu mafi girma wanda kamar yadda ka fara faɗa tun a baya an gane tasiri na haɗarinsa, wato cuta mai karya garkuwar jiki HIV. Ta kai gabar da yanzu ana iya cewa za a iya haɗa auratayya tsakanin masu irin waɗannan cututtuka in dai sun samu shawarwari na jami'an lafiya.
Da likitoci.
Eh, yaya tasirin al'amarin yake ne?
To da yake ba gaskiya ba na ganin masu ciwon HIV, amma na san program ne mai girma kuma suna da yawa kuma suna da abin da ake kira clubs. So duk da ka samu wannan masu ciwo suna da clubs, yana haɗa zumunci sosai da sosai. To kuma tunda dukkanin suna kan magani, wani abu da tasirin da HIV da ya kamata mu sani shine idan mutane suna shan magani sosai, suna iya kai matakin da ba ma sa iya yada ciwo.
Na'am.
Yawwa, saboda viral load din ya kai ƙasa, ba ta wani fita a ci, ba za ka iya yada ma ciwon ba.
Yadda ba zai yaɗu ba.
To zaka ga an samu canji. Kamar mu lokacin da muka fara makaranta muna medicine, kowa ya ga mai ciwon kanjamau yana gane shi, amma kai kanka yanzu na ga zaka daɗe baka ga wani mutum da ciwon kanjamau ba. So wannan duk tasirin magunguna ne.
Ko kuma kana ta rayuwa da su ma masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jikin, amma kuma baka ma ka gane ba.
Shine saboda sun shine abin da ce maka kanjaman wani shi ai kanjaman da wani shine AIDS. Wato zaka kai wani mataki da cututtuka, duk wani opportunistic infection ya shigo, kansa ta shigo, za ga mutum ya zama kamar kara. To wannan gaskiya tun da aka samu bayan da gwamnatin America ɗin nan ta yi wani program da ake kira President Emergency Plan for AIDS Relief, PEPFAR, suka ba da kuɗaɗe biliyoyin daloli, aka sai magunguna da kayan gwaje-gwaje, aka riƙa badawa kyauta ga mutanen da suke da ciwon, sai zamanto gaskiya tasirin ciwon ka sami AIDS ya ragu. Sun ka je ka gansu kamar yadda kake ɗin nan, malam wara na bulbul da kai, alhamdulillah.
Kamar yadda
So haka su ma za ka gansu garau kuma suna ci gaba da mu'amalar su kamar yadda aka faɗa. Wani suna cewa ma bayan bayyanar waɗannan magungunan su sa mutane da suka fara rubuta will ɗinsu suna ganin kamar za su lokacin mutuwa yayi, sun da sun ci gaba da rayuwarsu. Wani ma ta kama sai koma sharholiyar shi, kasan dan adam ya koma kala kala ne da halayyarsa.
Na'am.
To amma dai gaskiya wannan program din ana yin shi kuma na ga yana da tasiri kuma yana kawo zaman lafiya, saboda maimakon su je su auri wanda yake da ciwon, yanzu za su iya samun wata kyakkyawa ko wani kyakkyawa ki aura kuma yana da irin ciwon, kuma kaga ba ko da wani hadari ku yaɗa wani ciwo, sai dai kuma ga ɗanku wanda in kuna shan magani shi ma yana raguwa.
Na'am.
Shi ma inda ana shan magani
Akwai matakai da za a iya haifar ɗa mai cike da ƙoshin lafiya shi ma.
sosai da sosai. Ai ko ma zuwan farko akwai abin da suke kira program da suke kira Prevention of Mother to Child Transmission. So idan aka bata wasu magunguna, yaron aka haife shi ma aka bashi wasu magunguna, aka ce a daina bashi madara ko kuma ya mai exclusive breastfeeding, ta kama dole sai an bashi nono. Su zaka ga mafi yawanci sai kaga an samu kariya, yaron ma ya girma shi ma bai samu ciwon ba.
Akwai Daga masu sauraron mu a shafin Facebook akwai Ahmad Dawaki da ya ce yana bako barka da zuwa.
Na gode.
Me yasa ake samun masu sikila wasu da kiba, wasu kuma sirara?
To, farko dai a gyara ɗaya, Malam Ahmad, ba a ce musu masu sikila. Saboda kalmar ana ganin ta kamar kalma ce ta derogatory a Turanci, kamar da tana da ɗan cin fuska a ciki. So ana ce musu warriors.
Kamar yadda su ma masu HIV ake cewa ba a san a rinka ce musu kanjamau ko?
Yawwa, ka gane.
Sun fi son a ce cuta mai karya garkuwar
Yawwa, so kaga duk wannan ba a san su saboda behavioral change communication, an fi son kai amfani ko ka ce musu warriors ko kuma ka ce sickle cell disease, sunan ciwon kenan. To, ko idan ya kalla zai ga al'umma ma an bambanta, mafi yawancin su dai ba su da girma. Mafi akasarin masu wannan ciwon ba su da girma.
Ba sa yin kiba.
Ba sa kiba sosai. Wasu suna ganin kamar ko a nan ne, because kwanaki mun kalla mun ga ko in ka kwatanta da waɗanda suke Najeriya da wanda suke America, still mutanen Najeriya da suke da ciwon iri ɗaya sun fi kankanta. To, ba mamaki ko akwai yanayi na ciwon da yake yawan sa musu matsaloli. Kasa rashin lafiya tana sa mutum ba zai iya samu, tunda su suna yawan yin ciwo. Wani yana iya faruwa, kuma wani yana iya faruwa kamar yadda ka kalle mu zaka ga kamar a nan yawanci Fulani ba su da kiba. Su wanda yake da nauyin wannan watakila ba dole bari ya zama katutu kamar yadda ya kamata. So akwai abubuwa da yawa. Lokacin kuma yana zamantowa matsala ce ta abinci, saboda komin ki komin so akwai dan talauci a kasashenmu, kuma wannan talaucin ya shafi mutane da yawa. So wani lokacin abincin da za a ci ba dole ba ne zamanto mai gina jiki ne sosai. So abubuwan suna iya faruwa da yawa, ba wata ansa guda ɗaya da za ka ce gashi ta sa mutum, sai dai ka kalli kowane ɗan adam a abin da ya zo ka faɗi.
Ka iya gano wata ga dalilin da ya janyo shi tsumburewar jikin.
ya sa yawa ƙwarai da gaske.
To wai a zahirance a fuska kana iya ganin mutum kai tsaye ka gane cewar wannan yana da wannan cuta, sickle cell disease?
Iya, akwai wasu da ake ga akwai alamu. Wani lokacin zaka ga mutane idan su ya canja ya zama kamar rawaya.
Rawaya.
Zaka ga nan gurin a kasusuwansu da fuska sun fuffutuwa, da kira abin na topathy. Wani lokacin ma idan ka kalli mutum zaka ga hannayensa in yana yawan ciwo, yan yatsun sun bambanta tsaho, wani ya tankware ya ki girma. Wani lokacin zaka ga shi ma da alamun complication din ciwon, wani za ga yana dingishi, ga abubuwa dai kala kala wanda ya saba ganin su kusan kallo ɗaya ya kalla zai iya cewa wane yana da shi. Amma akwai waɗanda kuma zaka ga Allah ya sa kwata-kwata ba su da wata alama mai kyau, akwai wanda sai ya girma ma sannan za a gane. Yanzu in ka je ƙasashen Larabawa sai mutum ya shekara 30 ma bai san yana da ciwon sickle cell ba wani, saboda su suna da wani abu da ake kira hereditary persistence of fetal hemoglobin. So su yana ba su kariya sosai. Sannan kuma akwai nau'in haplotypes da suka gada na sickle cell din bai kai namu ƙarfi ba. So shi ma yana sawa lokacin kaga ba su da matsaloli sosai. Gashi suna da ciwon, amma kaga ciwon ya fi tasiri a nan gurin akan can gurin.
To amma ta ɓangaren abin da ya shafi bambance su ta fuskar kallon mai kiba da wanda bai da kiba din, akwai waɗanda zaka ga ba su da kiba kuma watakila da waɗannan alamomin, amma kuma an gwada sai ga ba masu ɗauke da wannan ma ba sickle cell carriers din ba.
Eh, to dama shi ainihin ciwon ai dama sai an yi gwaji ake tabbatar da shi. Ba wai tunda shi ciwo duk wani abu da ka faɗa yanzu na ce maka idan mutum ya yi ina komawa rawaya ya canja ya koma yellow. Akwai abubuwa da yawa da sa idan mutum ya koma yellow. So da haka alamu ne ba sa tabbatar da ciwo sai an yi gwaji. So da haka tana iya yiwuwa wani lokacin kuma ana iya yin gwajin ne zamanto kuskure. Akwai abin da muke kira laboratory errors. Wani lokacin errors nan suna iya faruwa ko ga wanda ya yi testing kwarewarsa bata kai ba, ya yi mistake, ko kuma ya ɗauki abubuwa da yawa garin fitar da result ɗin ya rubuta result ɗin wani akan na wani, ka clerical error kenan. Duk wannan za su iya faruwa. So lokacin idan akwai kokonto akan sakamakon result ɗin da aka kawo, likita yana iya cewa a maimaita ya ƙara gani ko hakan ne ko ba hakan ba ne.
Haka zalika Abdulsamad Ali Sa'ad shi ma dai a shafinmu na Facebook ya ce yana maka fatan alkhairi.
Na gode.
Tambayoyinsa guda uku ga su ya jero shi: dan Allah dakta, genotype yana da alaka da blood group? Na ɗaya kenan. Na biyu ce, dan Allah dakta, ana iya warkewa daga sickle cell disease gabaki ɗaya? Na uku kuma ya ce, dakta, wani ma'aikacin lafiya ya ce da ni ai kai ba za ka taɓa zamowa sickle cell ba saboda wai ya ganna ƙato.
To
To idan Allah ana iya ganewa ta haka? Tambayoyinsa kenan guda uku.
To, tambaya ta farko, ko sickle cell yana da dangantaka da blood group. A na yi bayani na ga gamsasshiya kai, ba su da dangantaka, kowanne abu ne daban. Blood group daban kuma genotype daban da muke faɗa.
Tambaya ta biyu, ko ana warkewa? Eh, ana iya warkewa ta hanyoyi guda biyu.
Daga sickle cell disease ne?
Yes, hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko ita ce da shan bargo da ake kira stem cell transplant. Za a yi maka stem cell transplant, za ka iya warkewa. A Najeriya ma kuma ana yi, a jihar Benin, Edo State kenan ko, kuma yakan kai kamar miliyan 10 zuwa sha wani abu a Najeriya ma. In ka fita waje kuma zai iya fice haka. Abu na biyu wanda yanzu shine a matakin bincike kusan duniya ta mai da hankali a kai shine abin da ake kira gene therapy. Shine ya za ya iya shi stem cell, bambancin shi da gene therapy shine a stem cell jinin wani za a ɗauka, stem cell ɗin wani za a ɗauka mai lafiya, a yi ƙoƙari a sa maka, a dasa maka, ko zai ɗauka ya canja maka wannan halitta. A gene therapy kuma naka stem cell ɗin za a ɗauka a gyara wannan mutation ɗin tare da wasu sinadaran ƙwayoyin halitta da ake kira kamar bacteriophage, wanda suke ɗaukar abu su kai cikin cell.
Haka.
Sai a sa su vectors ne da za su iya kai saƙo cikin cell, sai su je su samu wannan gurin su kamar da scissors su yanke shi su gyara. Akwai wani copy da za a ba su saita a gurin, shi kenan sai ya healing, sai ya zama kuma sai a ɗauko sai a mayan maka da abinka, sai kuma wannan stem cell ɗin naka sai su ci gaba da yaɗuwa sai ka warke. Kowanne yana da nashi tasirin kuma yana da nashi matsalar. Stem cell ɗin nan duk da ana warkewa ba yana nufin kuma 100% is safe ba.
Na'am.
Akwai matsaloli da suke iya bayyana daga ciki wanda wani lokacin akan iya ma rasa rai wajen yin shi a dalilin yin shi, amma mafi yawan kaso ana samun tasiri, ana warkewa.
A dalilin
Amma ana iya samun wannan mutum kaso 5 zuwa 10 da za su iya samun matsaloli, wanda wani lokacin matsalolin sukan iya zuwa da tasiri sosai. A wani lokaci akan samu garkuwar jikin da abin da aka dan tunda bakon abu ne aka sa maka.
Haka.
Idan ya je shi duk abin da ke jikinka bako ne a wajensa.
To kafin su samu daidaito.
Sai kuma ya riƙa kawo garkuwar jiki, sai ta riƙa attacking jikinka kai kuma. Sai da shi yake producing yan cells sun, sai ya zamanto sai mutum ya zo yana ta samu abin da muke kira turanci graft versus host disease.
Na'am.
So duk waɗannan suna cikin abubuwan da ake jin tsoro. Shi kuma gene therapy tun da yanzu ake yin shi yanzu, farko farkon datan da take fitowa, abin da ake dan fargaba shine wannan genes da kake gani abu ne masu yawa. Idan ka je zaka yanke, akwai kuskure da zaka iya samun ka yanke wani guri da ba daidai ba. To wani ana kiran shi a turanci off target effect. Off target effect shine ka je ka taɓa wani abun da kwata-kwata da baka san aikinsa ba, baka san me zai faru ba. Sai ka ga kwanaki an samu wasu mutane da aka yi ma gene therapy din sun zo da ciwon kansa ta jini ta leukemia. So sai ake aka dakatar ma da binciken na wani lokaci a ƙara gani, tunda dama haka ake matakin bincike, a ɗan yi kuskure a koma a dawo a gyara.
Sai a kiyaye aukuwarsa a gaba.
So haka ake ta yi. Na tabbatar cewa shi gene therapy din insha Allah nan gaba shine zai canja wannan abin gaba ɗaya.
Na'am.
Kuma za a samu tasiri. Amma abu ɗaya da zan ƙarin bayani akai shine ko an maka stem cell transplant ko an maka gene therapy, baya canja halittar a cikin halittar bayanan da zaka bayar kai a wajen haihuwa.
Na'am.
So idan ka tashi za ka yi aure, bayanin da za mu yi maka irin na mai sickle cell ne.
Na'am.
Cewa somatic cells ɗinka sun canja, amma cells ɗinka na germ line suna nan yadda suke. So za ka ba da SS ne kai a halitta ta jiki.
Saboda haka ƙwayaye na halittar haihuwa ba sa sauya.
A jikin bayan halitta wannan ba za a iya canja shi ba, yana nan a matsayin ka na mai SS. Saboda kan za ka yi aure sai dai ka nemi mai AA ka aura.
Amma kai a gangar jikinka ne ta fuskar lalurori da kake fama da su.
Yawwa, duk ka daina cells ɗinka sun daina producing, sai su dawo, ko ka dawo AS ko ka dawo AA, duk zai iya faruwa. Chimerism ne, zai iya canjawa ya komo AA ko AS, ka daina samun ciwon jiki, ka daina samun ƙarancin jini, ka zama normal komai kamar yadda mutane suke mu'amalar su.
Na'am. Na'am. To bari mu ji sakonnin SMS da masu sauraro suka aiko. Nura, mai sakonnin suke cewa?
To ga wani yake cewa min fatan alkhairi. Likita, tambaya ta a nan shine ni AA ne amma na je ba da jini aka ce ina da hepatitis B. Amma na ga likita an yi gwaji an bani magani na sha. To yanzu to idan na tashi yin auren sai na ƙara yin wannan gwaji ne? Daga Suleiman Sharaɗa a Gindin Gawo.
To ita hepatitis B ciwo ne da ana iya warkewa. Tunda an baka magani, ya kamata likitocin za su ce maka kar ka zuwa Asibiti suna ganin ka, kuma za su ci gaba da yi maka bayani, saboda matsalar hepatitis B in an daɗe wani lokacin tana iya kawo kansa ta liver. So ko da ba dan aure ba, ya kamata ka ci gaba da zuwa asibiti ana duba ka, tabbatar cewa ba ta da wani tasiri a jikinka zuwa wani lokaci. Amma dai kana shan magani, babu matsala insha Allah a wajen aure, amma dai ka riƙa zuwa kana ganin likita dan a ci gaba da gani.
To, sako na gaba.
To wannan ya ce ina baban bako baka da safiya. Wani mataki ya kamata mutum ya ɗauka idan ya gano cewa yana fata ɗauke da wannan cuta ta sikila ɗin da aka yi magana? To saboda yana tsoro kada ya haifi yara masu cutar, kuma ya riga da an yi auren.
To in ya riga ya aure, abin da ake fara ƙoƙarin a yi shine abin da muke kira newborn screening. Shine ana haihuwar yaro a mai gwajin a tabbatar wani irin hemoglobin ne da shi. A halin yanzu, alhamdulillah, Aminu Kano Teaching Hospital akwai program na newborn screening, kuma kyauta aiki a yanzu. Zuwa wani lokaci idan funding din ya kare, zai kuma da kuɗi. To duk wanda in ya haifi ɗan shi ya kai Aminu Kano, za a ɗauki jinin shi a gwada mishi, a gaya mai menene genotype ɗin ɗan shi. Idan mai sickle cell ne, za a haɗa shi da likitoci a fara ganin shi tun da wuri, saboda matsalar da ake samu lokacin sai ka ga yaron ya ta zuwa asibiti yana ta shan wahala, ba ma gano sickle cell din ba ne. To wannan shine wannan delay din, kaga duk ya kare. Za a gano duk abin da ya taso da wuri, za a je likita ya bashi magani. Akwai magunguna na zamani da suke bayyana wanda suke rage raɗaɗi, suke ka rage complication din ciwon, duk da wuri za a iya ɗora shi a kansu.
Na'am. To, sako na gaba, Nura.
Wannan shi ne muku fatan alkhairi da Allah. Dakta, da gaske ne wai har mutum zai iya gama karatun jami'a ba tare da an gane yana da sickle cell ba? Saudat Abubakar Wudil sai ta wannan tambaya.
Ana iya samu kalilan na mutane, saboda halayyar ciwon tana bambanta. Akwai waɗanda Allah na yi bayani na ce kamar mutanen da suke ƙasashen Larabawa. To a nan gurin akan dan samu waɗanda da ga sai su zo maka, Allah ya sa a jikin suna da wani sinadari na hemoglobin F, sai ka tarar da shi yana da yawa. Shi hemoglobin F ana samun sa ne a cikin yara da suke cikin ciki. To baya barin hemoglobin S ya canja yanayin, sai tankwari ɗin nan. So idan mutum yana da shi da yawa, sai ka ga bai cika samun ciwo da zai gane ba. So wani sai ya tafi, ko da yana dan samun dan ƙaramin pain, ba za a ɗauka dan targade ne ba wani abu ba, ba zai samu wanda zai ya kai shi asibiti ba. To sai ga mutum ya kai wajen shekaru 20 da wani abu ko 30 ma, wani lokacin an yi sa sai a gan shi da girman shi. Ana samu kalilan gaskiya. Wani lokacin ko kwanan nan mun gani, sai wata a wajen haihuwa aka kira mu aka ce jinin ta yayi kaɗan da sauransu. Da muka je muka duba, sai muka aishe ba ciwon sickle cell ne da ita. So family ba su sani ba, su ma gwajin da aka yi na farko duk ba lura ba. To ana samun waɗannan gaskiya.
Haka. Sako na gaba, Nura, to.
Wani ya ce tambaya ta ana ita ce, me yake kawowa zaka ga jijiyoyin hannayen wasu sun bayyana, na wasu kuma sun buya? Sako daga wai na
Kaji kuma
Ka ce mishi yana zuwa gym, ya riƙa zuwa gym, zai gane me yake faruwa.
Motsa jiki ba. Ba ta tambayar?
Eh, gaskiya dai ba da yi ta tambaya yanzu.
Akwai Anas bin Malik a ci lafiya daga shafinmu na Facebook, ya ce da Allah dakta, wani irin ƙarin bayani za a yi dangane da cutar jaundice da ke sanya ido kore da sassan jikin jariri? Da yanzu haka a yankin su wai suna fama da wannan cuta, kuma gaskiya a asibitocinmu ba sa yi mana cikakken bayani tare da yi wa jarirai rigakafi, tunda yawanci a can ake haihuwa, amma sai bayan wata ɗaya iyaye hankalinsu ya tashi bisa ganin irin halin da jaririnsu ya sama kansa da kamuwar wannan cuta.
Jaundice, okay. To gaskiya zan so a ce kamar yadda ya faɗa, ya ce da yawa a garin su, wannan ya rubuta hukumar lafiya ta jihar Kano, Minister of Health kenan, don ba a san duk abin da ya faɗa kamar yadda yake faɗa ya zama kamar level na annoba, tun da ya ce ana yawan samu. Akwai abubuwa da yawa da suke kawo wannan. Na ɗan yi bayani akan wasu kaɗan lokacin da na fara, wanda ya haɗa hadda blood group da yake canjawa, akwai G6PD deficiency, akwai many other things da suke iya faruwa. So kamata ya ce an je an yi bincike specifically a gane me ke faruwa. Da ya faɗi garin, in ma bai faɗa ba, tun da shi yana jin mu, ya kamata ya rubuta hukumar lafiya ta jihar Kano. Insha Allah na ga za su tura a bincike kuma a tabbatar an samu tsarin da zai taimaka musu.
Dan a je a bincike. Haka. To Nura, akwai wani saƙon ne?
Eh, ga wani sako ya ce assalamu alaikum dokta, wai idan akwai jinin da baya ɗaukar cutar HIV, kuma menene alamar da zai nuna mutum ya kamu da HIV din?
Eh to gaskiya ban san wani jini da baya ɗaukar cutar HIV ba. Gaskiya kowane jini na iya ɗauka. Magana kuma ka gamuwa da cutar HIV, a alamomin suna da yawa, sun fi dubuwa ne ɗari.
To.
Kawai dai ita dai HIV Mutum da ya kiyaye ta kawai ni abin da zan ba mutane, tunda cututtuka matsalar muna faɗa alamu, inda ake samun matsala shine alamun sukan yi kama da na wasu cututtukan. Su ba na son mutane su kyamaci wani da yake da wani ciwon saboda halayya da ta yi kama da ta wani. Za ka iya zamantowa kana da kansa, kai ƙarami, kai komai, duk kai abubuwan da ya kamata a ɗauka HIV ko ba HIV ba ce. Za ka iya zamantowa wani ma diabetes ya samu ya rame ko wasu abubuwa. So duk waɗannan abubuwan mafi a alade idan kana da kokonto ka je a yi maka gwaji.
A je asibiti.
Yawa, shi kenan.
Muhammad Hussein Ibrahim a shafin Facebook shi ma ya ce wai akwai kuraje manya-manya a fuskarsa suna fitar da ruwa sosai, sannan akwai wasu a cikin makogoro. Likitocin Hausa sun ce masa kansa ne. Dan Allah wai wanne gwaji ya kamata ya yi domin sanin halin da yake ciki?
To tun da dai yana ganin da wannan lalurar, kamata ya je asibiti, kuma asibitin na ƙwararru. Insha Allah za a samu likitan da zai gan shi kuma ya bashi gwajin da ya dace don a gano me ke damun shi.
To Nura, kamar sallama, akwai wani sako na kusan ƙarshe mai muhimmanci?
Eh, to wannan da ya kawai magana ya akan gwaji kafin auren, yake cewa likitan abin yana da muhimmanci ne da wani lokacin sai mutum ya gama matowa an zo za a ɗaura aure, a zo a ce kuma a je a yi wani gwaji. Shi yana ganin fa kawai gwara dai a zauna a haƙura haka.
To shi yasa mun yi ta magana nan da shi dan uwa Rano cewa shi gwajin nan gaskiya an fi son a yi shi tun da wuri, inda zai san samu ne ya zama kamar ID card ɗinmu.
Na'am.
Kamar yadda in ka ɗauki ID card za a gane cewa ga sunanka, ga komai kana da shi. So lokacin duk da aka zo saurayi da budurwa za ka fara da wannan dan soyayya, courtship, sai a fara tambaya me genotype ɗinki? A ni genotype na AA, kai fa? A ni AS. Kaga we know cewa za mu iya ci gaba. A me genotype ɗinki? Am AS, kai kuma fa? AS. To a wannan ba za mu kan to kafin, amma idan emotion ya shiga gaskiya aka shaku, yana da wahala gaskiya, mu ba ma san hakan.
Akwai matsala. Akwai haɗari kuma ba?
Akwai sosai ga haɗari sosai.
To ma sauraro, a mana afuwa, lokacin da aka ɗebarwa shirin ya riga ya ƙare. Akwai tarin tambayoyi da dama musamman a shafinmu na Facebook wanda mun tsakuro kaɗan daga cikin masu muhimmanci. Mun dai tattauna ko kuma shirin a yau ya yi duba ga muhimmancin yin gwaji ko binciken lafiya kafin aure da sanin rabe-raben ƙwayoyin halittun cikin jini masu alaƙa da yaduwar cututtuka ko akasin haka. Mun tattauna da bakon namu Dr. Ibrahim Musa, ƙwararren likitan jini daga asibitin koyarwa na Aminu Kano. Dakta, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mayar da kai gida lafiya.
Ni ne da godiya, Allah saka alheri.
Adamu Ismail Garki kamar kullum shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyin mu Abdulrahman Hamisu na Madina da Adamu Rabi'u da Nasir Kirna. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karo salatin sana'a manzo mai kyau da zobe.